Hi guys. So kamar yadda kuke gani daga nan, anytime a wannan like financial market ɗin, like kun sani normal muna da bullish candle, wanda a bullish candle anytime muna expecting buy ne. Sannan kuma at the same time muna da bearish candle, wanda a bearish candle shi kuma anytime muna expecting sell ne. So in Allah ya yarda, a wannan bidiyon, kamar yadda kuke gani, for now zan muku bayani step by step yadda za ku ƙara understanding like technical analysis. So kamar yadda kuka sani, technical analysis shine abu mai matuƙar amfani da ya kamata a ce ka yi mastering nashi as a trader. Like ka san yadda ake analyzing market, kun gane ba? Like ka san wa'innan candlestick nan, domin wannan abin yawanci yana confusing mutane, musamman beginners. So in Allah ya yarda, a wannan bidiyon zan muku bayani step by step yadda za ku understanding candlestick, maybe bullish candle da kuma bearish candle. Sannan kuma at the same time zan muku bayani maybe akan market structure da kuma liquidity, kun gane ba? So amma kar ku manta ku danna mun subscribe and then ku danna mun like a wannan. Idan kana neman the best prop firm da zaka dinga amfani da ita wajen yin trading, so za ku iya using da wannan prop firm ɗin mai suna FXCI. So da farko idan muka duba daga nan, za mu ga a wannan prop firm ɗin za ka dinga cire profit naka almost 99 kamar yadda muke gani. Sannan za su baka account har zuwa like 300K. Sannan kamar yadda muke gani, at the same time za mu ga no commission, sannan kuma no time limit. Sannan idan muka duba daga nan, za mu ga wannan shine features da yake cikin wannan prop firm ɗin. Za mu ga na farko, za ku ga gashi nan easy challenge, sannan kuma gashi nan drawdown based on balance ne. Sannan za ka iya trading news. Sannan like ko da ka yi losing account naka, idan ka je maybe za ka yi top up, za su ƙara baka discount kamar yadda muke gani. Sannan a cikin wannan prop firm ɗin, like za ka iya copy trading kamar yadda kuke gani, gashi nan is allowed. Sannan still idan muka duba daga nan, za mu ga wannan like prop firm ne wanda almost 150 plus countries za su yi amfani da shi, wanda already akwai Nigeria a ciki. Sannan payout ɗin da aka yi almost 50 million kamar yadda muke gani. Sannan active users nasu za mu gani almost 110 kamar yadda muke gani plus. Sannan idan kai payout like within 4 hours, kuɗin ka zai shiga zuwa cikin account ɗinka. So idan muka duba daga nan kamar yadda kuke, za ku ga wannan shine type of account ɗinsu da suke da shi. Za mu ga na farko like suna da swing accounts, and then kuma suna da intraday account, kuma suna da instant account kamar yadda kuke gani. So wanda ba san wannan instant account ɗin ba, wannan instant account like account ne wanda za mu ga like babu wani challenge, wani phase 1, phase 2, no, babu wani challenge, babu wani profit target da zaka haɗa. Already kana siyan account ɗin, kawai zaka fara yin trading ne immediately. The more ka haɗa maybe limit ɗinka na payout, zaka payout. Wannan shine instant account na. Suna bada account mai 5K, 10K, 25K, 50K, 100K, 200K and 300K. Kowanne za mu ga price ɗin shi nan kamar yadda muke gani daga nan. Sannan first rewards ɗinka, like idan ka sai account ɗin, maybe idan ka yi making profit ma within 24 hours kamar yadda muke gani daga nan, like zaka withdraw, baka da wani problem a cikin wannan firm ɗin kamar yadda muke gani. So wannan shine maybe instant account ɗinsu. Da kuma wannan intraday account ɗin nan, shi kuma akwai challenge phase 1, phase 2. Za ga shi nan 10% ne, abin da ake so kawai ka haɗa kenan kamar yadda muke gani. Sannan wanda mutane suka fi siya shine wannan swing account ɗin nan, wanda normal shine wannan mai 5K, 10K, 25K, 50K, 100K and 200K. So za mu ga gashi nan phase 1 8%, phase 2 kuma 5%. So gashi kamar yadda muke, za mu ga wannan shine maximum daily loss nasu 5% and then maximum overall loss nasu kuma 10%. Sannan kuma gashi nan drawdown based on balance, gashi nan trading days phase 1 3 days, phase 2 kuma 2 days kamar yadda muke gani. And then profit ɗin kuma shi 99 99 99 kamar yadda muke gani. Sannan za ka iya trading news. Sannan first reward ɗinka za ka cire ne after 14 days kamar yadda kuke gani daga nan. So wannan shine most popular account ɗin da mutane suka fi ansa kenan. So idan ka duba ƙasan wannan bidiyon nan description, za ka samu link na wannan prop firm ɗin. Sannan kuma at the same time za ka samu maybe promo code, wanda idan ka yi amfani da wannan promo code ɗin za ka samu discount a time da za ka sayi wannan account ɗin. So sannan kuma idan muka duba, like ga links nan na ajiye muku, wannan QR code ɗin, wannan group nasu ne wanda suke da shi, like wanda maybe idan kai scanning za mu ga daga nan maybe suna da group na English, suna da group na Hausa, and then kuma suna da group na Igbo. Sannan at the same time akwai group na Yoruba. So sai ka select language da yake so, sai ka amfani da wannan QR code ɗin kai scanning da camera wayanka, automatically zai kai ka zuwa cikin group ɗin. So idan ka shiga cikin group ɗin, maybe a nan za su dinga baka maybe kalan sharing ideas, trading ideas haka da sauransu. So wannan shine. Idan muka duba a san wannan bidiyon description, za ku samu link na wannan. Idan muka duba daga nan, already yanzu gashi mun riga mun dawo cikin chart namu. So abu na farko da ya kamata ka fara sani before ka san komai shine ka san time frame. Kun gane ba? Idan za ka fara technical analysis, abu na farko da ya kamata ka fara understanding shine time frame. Like idan muka duba daga nan, za mu ga nan muna different different time frame. Like anan za mu ga muna da monthly time frame, muna da weekly time frame, muna da daily time frame, 4 hour time frame, 1 hour time frame. Like duka ga su nan kamar yadda kuke gani. Wannan su ne time frame, time frame, time frame, time frame da muke da shi. So yawancin mutane, musamman beginners, like suna confusing akan time frame. Idan aka ce mutum time frame, like idan aka ce mutum monthly time frame, mutum sai ya tunanin maybe wai zai kai wata ne a cikin trading, Ko kuma ya ce mutum weekly time frame, mutum sai shi ma zai tunani maybe zai kai maybe week ne a cikin trading, ko kuma ya ce mutum daily time frame, like maybe mutum zai kai like daily ne a cikin trade din. So ba haka bane. Shi wannan time frame da kuke gani, like kowane kalan trader akwai kalan time frame ɗin da yake amfani da shi. Like zamu ga maybe muna da like maybe position traders, and then maybe muna da like swing traders, right? And then muna da day traders kamar yadda kuka sani, sannan kuma muna da scalpers traders. So duka wa'innan traders ɗin, kowane trader da kalan time frame ɗin da yake amfani da shi. Shi dai wannan time frame ɗin shi lokacin like open ne da kuma close na wannan candlestick ɗin da kuke ganin su. Kamar yadda muke gani, wannan su ne candlestick. So yanzu already idan kun san time frame, yanzu zan muku bayani in Allah ya yarda yanzu za ku understanding wannan like candlestick ɗin nan. Before kuma like na ƙara muku bayani akan yadda za ku gane market structure and liquidity, maybe sweep liquidity or run liquidity duka insha Allah. So idan muka duba daga nan, abu na farko yanzu za mu ga anan muna da candlestick. Wannan shine muke ce mai candlestick, wannan shine muke ce mai candlestick. So muna da bullish candlestick, sannan muna da bearish candlestick. Like maybe ka kai confuse idan kai beginner ne, kai a naka maybe za ga red and green ne, kun gane ba? So anan za ga ba red and green bane. So amma kai normal baka da problem, kawai dai ka gane abin da maybe nake so na maka bayani anan. Wannan color ɗin nan kamar yadda muke gani, wannan ash color ɗin nan, wannan shine maybe green naka kenan, ma'ana bullish candle. Sannan wannan shi kuma like maybe shine bearish candle naka, ma'ana red candle ɗin nan. So kai a naka za ga wannan red, za ga wannan green ne, and then wannan kuma za ga red ne. So wannan like kamar na canza musu color ne, kai ma za ka iya sa musu any color da kake so kamar yadda muke gani. So anytime idan muka duba kowane candle a nan, kowane candle a nan, wannan shine bullish candle, wanda wannan bullish candle ɗin candle ne da muke expecting buy, and then wannan shine bearish candle, wannan shi kuma shine candle da muke expecting sell. Anytime a wannan market ɗin muna two type of traders ne, muna da maybe buyers and then muna da sellers, kun gane ba? Like ka ɗauka maybe between group A and group B. Let's say group A maybe akwai like 200 people, and then akwai group B shi kuma maybe akwai 100 people. So wannan group ɗin, like ina tunanin idan ka ba su igiya maybe su ja a tsakanin su, between group A da kuma group B, a tunanin ka su waye za su fi ja? I think group A ne ba? Saboda me? Saboda group A sun fi yawa. So haka wannan market ɗin take. Anytime idan ka shiga market, before like kai komai, ya kamata ka fara understanding wani group ne ya kamata ka shiga, ma'ana buy ne ya kamata kai ko sell ne ya kamata kai. Ta yadda za ka san group ɗin da ya kamata ka shiga shine dole sai ka iya analyzing market. Like wannan technical analysis ne, wannan shi ka understanding maybe analysis market ne. Sannan bayan ka understanding analysis market, a cikin wannan abin da ka koya shine kuma zaka zo like ka cire maybe strategy ka. I hope kun yi understanding. So kamar yadda na gaya muku, wannan bullish candle, wannan kuma bearish candle. So zan muku bayani akan duka yadda wannan candle ɗin suke forming, akan yadda wannan candle ɗin duka suke forming kamar yadda muke gani. So na farko wannan bullish candle, bullish candle candle ne da yake open ta ƙasa and then yana yin close ta sama, kun gane ba? Sannan wannan jikin shi shine body na shi, kun gane ba? Yes. Sannan yana da high, yana da low, kun gane ba? Shi ma wannan bearish candle shi kuma candle ne like da yake open ta sama and then yana yin close ta ƙasa. Shi ma wannan jikin shi ne body na shi. Yes. Sannan wannan candle ɗin yana da high, yana da low. So kusan za ku ga almost duka wa'innan candle ɗin nan, a jikin candle ɗin za ku dinga ganin wick, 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 wick. So wannan wick wick ɗin nan da kuke gani, wannan like manipulation ne. I hope kun understand ne. Wannan manipulation ne. Ma'ana abin da nake so ku gane a nan, like yanzu for example, yau complete overall ɗin market ɗin nan yana tafiya bullish trend ko, sai maybe yau ka tashi za ka yi trading, like ka tashi morning za ka yi trading, sai ga overall ɗin market ɗin nan tana tafiya like maybe a up trend ne, market ɗin tana tafiya up trend. So da market ɗin tana tafiya up trend, like idan ka duba maybe candle ɗin da zai fito a wannan ranar, so za ka expecting wannan candle ɗin maybe ya fara accumulation, sannan ya manipulation, ma'ana ya tafi low ɗin shi, sannan kuma ya tafi distribution, ya tafi high ɗin shi, kun gane ba? Sannan at the same time ma idan overall ɗin market ɗin yau ka tashi zaka yi trading yana tafiya like downtrend ne, shi ma haka zaka expecting candle ɗin ya baka accumulation, sannan maybe ya zai baka manipulation zuwa high ɗin shi, sannan kuma zai baka distribution. So let's say for example, idan muka duba daga nan, za mu ga nan muna da bullish candlestick and then nan muna da bearish candlestick. So anytime wannan bullish candlestick ɗin, a time da wannan bullish candlestick ɗin muka duba daga nan, like nan point ɗin nan za ku ga an rubuta like me, an rubuta open price, ma'ana nan shine open price na candle ɗin. So a lokacin da candle ɗin nan ya open price, first muna expecting mu samu accumulation ne, muna expecting mu samu accumulation. After mun samu accumulation kuma maybe za mu expecting like mu samu manipulation, ma'ana ya zo zuwa wannan low ɗin shi kenan, na gani ba? Idan ya zo zuwa wannan low ɗin, like mun samu maybe manipulation kenan. So next muna expecting candle ɗin ya tafi a bullish na shi, dama already bullish candle ne, maybe ya zo har zuwa wannan high ɗin kenan kamar yadda muke gani. So anytime idan bullish candle ne, a lokacin da open price zaka expecting accumulation and then manipulation, sannan kuma ya tafi distribution. So wannan kenan, wanda wannan bullish candle yana open ne ta nan kenan kamar yadda muke gani, and then kuma yana yin close ne ta nan.
Ko sannan wannan jikin shine body nashi, saman nan kuma shine high ɗin shi, nan ƙasan kuma shine low ɗin shi. Dan wannan kuma, like igiyan nan, zaren nan da kuke gani, shi kuma shine muke ce mai wick. Wick kenan. Like wannan shine manipulation ɗin kamar yadda muke gani kenan. Sannan at the same time, idan bearish candle ne, shi ma haka zaka duba. A lokacin da wannan candle ɗin, like idan muka duba daga nan point ɗin, lokacin da wannan candle ɗin ya open price, shi ma za mu expect accumulation, sannan mu samu manipulation zuwa high ɗin shi, ma'ana nan kenan kamar yadda muke gani. After mun samu manipulation zuwa high ɗin nan nashi, sannan candle ɗin maybe sai ya dawo kuma, like sai ya tafi, maybe ya tafi distribution, like zuwa nan low ɗin kenan kamar yadda muke gani. So anytime wannan abin da kuke gani shine abin da yake faruwa. Sannan shi ma a jikin shi za mu ga like ga body nashi nan, sannan open price ɗin shi nan ne, close price nashi nan ne, kuma nan ne low nashi, and then kuma nan ne high ɗin shi kamar yadda muke gani. So wannan shine bullish and bearish candle. Bullish and bearish candle, wannan shine da ake identify nashi. Bullish candle shine wanda ake expecting buy, bearish candle shi kuma shine wanda ake expect. Idan kana neman the best broker wanda zaka dinga amfani da ita wajen yin trading a wannan financial market din, so zaka iya using da wannan broker mai suna BTC Dana. Idan ka duba a san wannan bidiyon wajen description, za ku samu link na wannan broker, like sai ku je ku registration and then ku je ku login na account ɗinku. So normal wannan broker like tana da daɗi sosai wajen yin trading. Sannan at the same time wannan broker ne wanda like wajen depositing da kuma wajen withdraw like kusan babu problem. Kamar yadda kuke gani daga nan, muka duba za mu ga nan ne wajen start trading, normal za ka iya fara trading da capital naka. Sannan kuma gashi daga nan za mu ga try free demo, so za ka iya fara amfani da demo account maybe wajen yin practice na trading da kuma backtesting. Sannan at the same time idan muka duba daga nan kamar yadda muke, za mu ga shi nan trade global market, like za mu ga akwai manya-manyan financial market da za ka iya using da wannan broker wajen yin trading. Za mu ga like daga nan akwai kalan forex market, kalan euro USD, GBP USD, duka za ka gansu anan, za ka iya trade nasu. Sannan akwai like kalan metal market, like kalan gold kenan and silver kenan kamar yadda muke gani. Sannan at the same time akwai indices, kalan S&P and Nasdaq da kuma US 30 duka. Sannan akwai stock, maybe kalan Apple, Tesla, duka za ka iya amfani da wa'annan market ɗin like ka dinga yin trading kenan kamar yadda kuke gani. Kar ku manta, idan kuka duba a wannan bidiyon description za ku samu link na wannan broker, sai ku je like ku downloading na wannan app ɗin and then ku je ku sign up, sannan kuma ku sign in na account ɗinku. So after nan za ku iya zuwa maybe ku zo ku yi clicking nan. Idan kun zo kun yi clicking nan, zai buɗe muku daga nan account information, trading account, gashi nan order details, ga depositing and withdraw, duka nan za ga duk wani information da kake da maybe da kake amfani da shi. Za ga daga nan ga inda aka ce trading account. Idan ka clicking trading account, zai buɗe maka trading account ɗinka. Za ga asset ɗinka da kake da shi a cikin account ɗinka kamar yadda kuke gani. Sannan daga nan za ga nan wajen order details nan, maybe depositing naka da withdraw naka duka za ka gani a cikin nan. Sannan ga nan wajen deposit and withdraw, like normal za ka iya depositing kuɗinka duka da komai da komai, like bai da wani problem wajen yin deposit da kuma wajen yin withdraw. So kar ku manta, idan kuka duba a wannan bidiyon description za ku samu link na wannan broker, sai ku je ku fara amfani. Yanzu kuma in Allah ya yarda, like zan muku bayani akan like structure na market, like inda ake identifying market structure. So anytime a wannan market ɗin, like muna da uptrend, ma'ana lokacin da market take sama, and then muna downtrend, ma'ana lokacin da market take ƙasa, sannan kuma muna sideways, ma'ana lokacin da market take ƙasa kenan. So ina fata kun fahimci wannan. So anytime idan muka duba like daga nan point ɗin nan, tun daga nan zuwa nan, za mu ga overall ɗin market ɗin nan like za ta tafi bullish trend ne. Kun gane ba? Overall ɗin market ɗin nan daga nan zuwa nan like ya tafi bullish trend ne. Ta ina za a gane ya tafi bullish trend? Ma'ana ta inda za a gane ya tafi bullish trend, idan muka duba like trade ɗin ya zo ya yi taking wannan high ɗin kamar yadda muke gani, like trade ɗin ya zo ya yi taking wannan high ɗin kamar yadda muke gani. After ya zo ya yi taking wannan high ɗin kamar yadda muke gani, sai nan ya closing the body. After nan ya yi closing the body, sai mana me? Sai mana offering like fair value gap kamar yadda muke gani a nan point ɗin nan, like sai mana offering fair value gap. Kun gane ba? So wannan muna ce mai break of structure. Wannan muna ce mai break of structure. Wannan yana nuna maka sign ne na continuation kenan, ma'ana market ɗin ta ci gaba tafiya uptrend ne kamar dai yadda kuke gani a nan ga example. Sannan at the same time idan muka duba kuma ga nan ma, like trade ɗin ya zo ya yi taking nan, shi ma still ya yi closing the body kamar yadda muke gani. After ya closing the body kuma, sannan like ya ƙara offering me? Ya ƙara offering fair value gap. Idan muka duba da wannan candle ɗin ya dawo, sai da ya zo ya tapping wannan fair value gap ɗin and then ya ci gaba da tafiya continuation nashi kamar yadda dai muke gani a nan. Sannan at the same time kun ga daga nan like uptrend, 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 nan mun samu break of structure, break of structure, break of structure. So after nan kuma idan market tana tafiya bullish trend, ba za ka dinga expecting like trade ɗin ya dinga zuwa yana taking wannan low ɗin ba. Kun ga wannan shine low ko? Wannan low ne, and then wannan shi ma wannan low ne. So anytime ba za ka dinga expecting trade ɗin ya dinga zuwa yana taking wannan low ɗin ba. Kawai za ka dinga expecting ya dinga taking wannan high ɗin ne da wannan high ɗin. Duk wani sabon high da zai creating, za ka dinga expecting ya taking high ɗin and then ya closing the body, sannan kuma ya ba da FVG kenan. That is fair value gap. So da muka duba a nan level ɗin abin da ya faru next, like the trade ɗin ya zo like a nan ya ƙara taking wannan high ɗin. Za mu ga a nan ga wani high nan, Like trade ɗin ya zo ya taking wannan high ɗin. After ya zo ya taking wannan high ɗin kuma, sai me faru? Sai nan ya kuma offering wani like fair value gap. So amma at the same time sai bai respecting wannan fair value gap ɗin ba, like kamar yadda muke gani. So after bai respecting wannan fair value gap ɗin, kamar yadda muke, mun samu aggressive move kamar yadda muke gani. Sai kuma trade ɗin ya zo me? Sai ya zo ya taking wannan low ɗin kamar yadda muke gani. After trade ɗin ya zo ya taking wannan low ɗin, so wannan shine muke ce mai market shift kenan. Ma'ana market ta canza direction, market ta canza direction, maybe nan daga up trend kuma daga nan zai dawo down trend. I hope kun understanding. So next shi ma abin da zaka identify nan, sai kuma ya zo mana me? Sai ya zo mana like fair value gap. Ya ba fair value gap kamar yadda muke gani. Za mu ga trade ɗin ya zo ya tapping wannan fair value gap ɗin, like ya tafi ƙasa. Kuna gani, ya ƙara dawowa at the same time ya ƙara tapping wannan fair value gap ɗin, ya tafi ƙasa. So kamar yadda muke gani kenan. So kun ga a nan wajen nan muna expecting like nan kamar like market ɗin ta canza direction kenan. Ma'ana maybe daga nan up trend, daga nan kuma maybe ya ta dawo down trend. Kun gane ba? So za mu ga daga nan maybe akwai liquidity, kuma za mu ga trade ɗin ya zo ya taking wannan liquidity. Za mu zo mu bayani akan liquidity kamar yadda muke gani. Ya zo ya taking wannan liquidity. After ya zo ya taking wannan liquidity, za mu ga daga wannan point ɗin mun samu like wannan reversal ɗin. So anytime idan zaka dinga identify market structure, abubuwa guda biyu da zaka mai da hankali akan su shine up trend and down trend, up trend and down trend. Idan muka ƙara duba daga nan baya, like za mu ga akwai different different example. Za mu ga idan market ɗin ya zo daga nan, like ya zo ya taking wannan high ɗin nan, like nan mun samu break of structure, yana nuna mana sign ne na market ɗin tana tafiya bullish. Nan ma gashi kamar yadda muke gani. So za ku dinga gani duk time da ya taking trade ɗin yana tafiya, yana taking high ɗinka, yana tafiya maybe akan like up trend kenan. Idan kuma yana taking low naka, yana tafiya kuma akan me? Yana tafiya akan down trend kenan. So za mu ga daga nan, like anytime kamar yadda kuka sani, market daman ta fi yin buy ne. Za mu gani daga nan. So wannan example kenan kamar yadda muke gani. So at the same time kuma idan muka duba gashi daga nan, like za mu ga mun kuma samu wani sign, trade ɗin ya zo like ya yi taking wannan low ɗin. Kun ga nan kuma ya dawo yana taking low, that is market tana tafiya like me? Tana tafiya down trend kenan. Ya ƙara zuwa ya zo ya taking wannan low ɗin kamar yadda muke gani. Like nan down trend, down trend, down trend, like shine direction ɗin market ɗin yake tafiya kenan kamar yadda muke gani. After nan kuma shi kuma idan yana tafiya down trend, ba za ka dinga expecting ya zo ya baka taking high ba. So da ya zo nan wajen kuma, like sai ya zo ya taking wannan high ɗin. So wannan high ɗin da ya taking shi ma yana nuna maka like market shift kenan. After ya taking wannan high ɗin, shi ma ya offering wani fair value gap kamar yadda muke gani. So trade ɗin kuma ya ci gaba da tafiya bullish kamar yadda muke gani. Trade ɗin ya koma bullish, ma'ana maybe daga down trend kuma ya koma up trend kamar yadda kuke gani. Wannan shine example. So anytime as a trader za ka mayar da hankali ne kawai akan up trend and down trend, up trend and down trend. Sannan at the same time kuma yanda za ka dinga bambance up trend and down trend and sideways, abin da za ka dinga amfani da shi shine fair value gap. Anytime duk area da ka samu fair value gap, yana nuna maka order flow naka maybe up trend ne ko kuma down trend ne. Kun gane? For example, yanzu nan point nan za mu ga like nan ba fair value gap, nan ga complete nan ba fair value gap. So a nan da bai ba mu wannan fair value gap nan ba, wannan me yake nuna mana? Wannan yana nuna mana nan complete nan sideways ne. A kalan wannan area ya kamata kawai ka tsaya ne, ba a trading a kalan wannan zone din. Idan ka samu like order block, I mean sorry, idan ka samu fair value gap, shine ka sama like order flow naka, ma'ana market tana tafiya up trend ko kuma market tana tafiya down trend. I have understanding. Idan muka duba daga nan point ɗin nan, za mu ga nan ma complete shi ma nan consolidation ne. Saboda me? Saboda babu wani like fair value gap. Za mu ga ya zo ya yi taking nan, an yi taking liquidity. After an yi taking liquidity nan, sai kuma ya zo me? Sai ya zo kuma ya mana offering like fair value gap a nan point ɗin. So kun ga nan ya koma trend market kenan. Sannan at the same time nan kashi ma ya zo ya mana offering fair value gap. Kuna gani? So anytime za ka dinga mayar da hankali akan fair value gap sosai sosai a trading. Duk point ɗin da ka samu fair value gap shine ke nuna maka market tana tafiya up trend ko kuma down trend. Duk time inda kuma baka samu fair value gap ba, kamar example inda kuka ga nan, shi kuma yana nuna maka me? Yana nuna maka market tana tafiya a sideways kenan. So wannan shi ma za ka dinga apply na shi like wajen identify market structure kamar yadda muke gani. Za mu ga nan point ɗin nan shi ma complete, shi ma nan babu wani fair value gap. Sai muka duba nan kuma ya zo ya ba mu order flow, ya ba mu fair value gap kamar yadda muke gani. Fair value gap ɗinka shine order flow naka kamar yadda kuke gani. So wannan shine example yadda za ku dinga identify ɗin market structure. So idan muka duba normal, kusan me liquidity? Liquidity like kamar shine kuɗi, kuɗi shine liquidity. Kun gane ba? So muna da different different liquidity. Na muku bidiyo sosai akan liquidity, za ku iya duba wannan channel ɗin. So muna da maybe dynamic liquidity and then muna da static liquidity. So amma liquidity kawai zan muku bayani akan shi a nan shine maybe liquidity da yake under maybe external and internal. External and internal. So external and internal, ma'ana idan aka ce maka external, ana nufin liquidity na waje kenan. Internal kuma liquidity na ciki kenan. Kun gane ba? Sannan kuma anytime muna da sweep liquidity and then muna da run liquidity. Shi ma wannan ya kamata ku san shi like kamar yadda muke gani. So idan muka duba daga nan, like yanzu for example daga nan point ɗin nan za mu gani like Wannan shine range. Wannan level ɗin complete shine range. So a wannan range ɗin ne akwai internal and then akwai external. Kun gane ma'ana liquidity kenan? So za mu gani like wanne ne internal namu, wanne ne external namu. So na farko yanzu maybe za mu ɗauka like fair value gap namu. Kamar yadda muke gani, ga wani small fair value gap nan. So wannan fair value gap ɗin shine me? Wannan shine za mu kira shi a matsayin me? Za mu kira shi a matsayin internal namu, ma'ana internal liquidity namu kenan. Sannan kuma maybe wannan high ɗin nan, kamar yadda muke gani, shi kuma za mu ɗauke shi a matsayin me? Shi kuma za mu ɗauke shi a matsayin like external namu kenan. Kamar yadda kuke gani, wannan shine external namu. Sannan shi kuma wannan shine me? Wannan shine internal namu. Sannan at the same time nan gashi ma nan muna da external. So amma a nan kawai za mu yi looking wannan external ɗin ne. Ma'ana anytime market tana tafiya ne between internal and external, internal and external, internal and external. Yanzu idan ya dawo ya zo ya respecting wannan level ɗin, muna expecting ya zo ya taking wannan external ɗin ne. Kamar yadda muke gani, idan ya zo ya tapping wannan maybe a higher time frame, za ka yi switching zuwa lower time frame, ka je ka duba like confirmation naka na entry confirmation naka, sannan kuma like ka je ka yi buy. So kamar yadda muke gani, abin da muke nufi kawai da internal shine maybe fair value gap. Fair value gap shine internal. Abin da kuma muke nufi da external shi kuma shine high and low. Kamar nan high ne, external liquidity ne, nan ma low ne, shi ma external liquidity ne. So idan ya yi respecting wannan internal ɗin, zai kuma ya zo ya taking wannan external ɗin. Idan kuma bai yi respecting wannan internal ɗin ba, so zai zo ya zo ya taking wannan external ɗin. So anytime wannan shine kamar yadda muke gani. So wannan shine liquidity wanda zaka mai da hankali akan shi. Za mu ga at the same time me ya faru? Trade ɗin ya zo ya yi taking wannan external ɗin. So amma da ya zo ya taking wannan external ɗin, a nan wajen akwai abin da muke ce mai roll liquidity ko kuma sweep liquidity. Ma'ana roll liquidity shine yanzu da a ce da ya taking wannan liquidity, like ya wani offering fair value gap, sannan trade ɗin ya ci gaba da tafiya, so da roll liquidity kenan. Muna expecting continuation kenan. So amma shi kuma wannan sweep liquidity shi kuma me? Shi kuma reversal ne. Ma'ana nan mun samu manipulation kenan. Kamar yadda muke gani, nan mun samu manipulation kenan. So za mu gani after mun samu wannan manipulation na nan point ɗin, za mu ga trade ɗin ya dawo like ya reversal kuma, like ya zo ya ƙara taking wannan liquidity. Za mu gani ga wani external liquidity nan ya zo ya ƙara taking na wannan external liquidity ɗin. After ya taking wannan external liquidity ɗin, za mu ga daga nan ya mana offering kuma like wani small fair value gap kamar yadda muke gani. So yanzu idan ya yi respecting wannan fair value gap ɗin, idan ya yi respecting fair value gap ɗin, maybe trade ɗin zai ci gaba da tafiya ƙasa. Idan kuma bai respecting fair value gap ɗin ba, still a nan wajen ga wani fair value gap nan. So duk inda kuka ga fair value gap akwai pending order, maybe ya dawo ya zo ya tapping wannan fair value gap ɗin kamar yadda kuke gani. So wannan kenan. So wannan shine abin da ya kamata ku sani akan liquidity. Duk wani area da akwai high and low akwai liquidity. Duk area da akwai high and low akwai liquidity. So wannan bidiyon like bana so ya tsayi, amma ina tunanin maybe kun yi understanding abin da na muku bayani. Like na muku bayani akan candlestick, sannan mun yi bayani akan market structure, sannan kuma mun yi bayani akan liquidity level. So kar ku manta ku danna mun subscribe and then ku danna mun like a wannan bidiyon.